Sarki Sahibul Hairi ya fuskanci manufar wannan macijiyar, sai ta sulle-sulle da goce-goce, yana kai mata duka da hannu da ƙafa gami da kai mata sara. Ita kuwa ta dinga fyaɗa masa jelarta. Kafin wani lokaci duk su biyun sun ji jiki. Haka dai aka ci gaba da wannan gumurzu har zuwa tsawon wata sa'a gudan. Ana cikin haka ne sai Sarki Sahibul Hairi ya shammaci macijiyar nan, ya soki idonta guda da tsinin takwabinsa. Faruwar hakan ke da wuya sai ruwan idon ya fashe ya ce tus, kamar an fasa kwan jimina, sai ko ruwan jini ya ta kwarara tamkar teku ta balle. Amma saboda naci, sai da macijiyar ta ci gaba da ƙoƙarin haɗiye shi. Abin da Sahibul Hairi ya lura da shi shine kan da wannan ido ke jiki ba shi da kuzari kamar sauran kawunan. Ko da ya lura da haka, sai ya ci gaba da fasa sauran idanun na jikin sauran kawunan. Dama a jikin kowane kan idanu biyu ne. Idan Sarki Sahibul Hairi ya sami nasarar fasa idanu biyu, sai ka ga wannan kai ya daina tasiri, ya faɗi ƙasa ya baje tamkar jiƙaƙƙen tsumma. Yayin da Sarki Sahibul Hairi ya ga ya samo lagon macijiyar, sai ya ci gaba da fasa mata idanu har sai da ya fasa gaba ɗaya idanun. Nan take macijiyar ta baje ƙasa matacciya, jini kuwa ya ringa fita a jikinta, sai da ya kusan shanye Sahibul Hairi ya zo masa iya ƙirji, kai ka ce a cikin kogon jini aka tsoma shi. A sanan ne shi ma ya langaɓe a jikin garu ya kama nishin gajiya. Ko da ya dubi jikinsa sai ga ko ina ya yi burɗin-burɗin, wato jini ya taru masa sakamakon dukan macijiyar. Sai da Sarki Sahibul Hairi ya kwana ya yini yana jinyar jikinsa a cikin wannan ɗaki na muguwar macijiyar, sannan ya sami ƙwarin jikinsa. Naman macijiyar ne ya zamo abincinsa a iya tsawon wannan lokaci. Bayan ya dawo cikin hayyacinsa sosai kuma ya gama jinyar jikinsa, sai ya tunkari ƙofa ta gaba, wato ɗaki na huɗu. Kamar yadda ya banke ƙofa ta uku, haka ya banke ƙofa ta huɗu, kawai ya kunna kai ciki. Shi dai wannan ɗaki na huɗu ya sha bamban da sauran ɗakunan uku da ya wuce, domin shi ya kasance mai tsananin tsawo da babu alamar ƙarshe, sannan kuma babu wadataccen haske a cikinsa. Daga shigar Sahibul Hairi cikin wannan ɗaki, sai ya dinga jiyo wani irin gurnani mai ban tsoro, irin wanda bai taɓa ji ba a rayuwarsa. Ko da jin wannan gurnani, sai Sarki Sahibul Hairi ya tsaya cak yana waige-waige da nazarin gurnanin. Kawai sai Sahibul Hairi ya ɗaga takwabinsa sama ya riƙe ta da hannu biyu, ya ci gaba da tafiya abinsa a hankali, yana mai ci gaba da waige-waige da dube-dubensa. Kwatsam sai ya tsinci kansa a tsakiyar wani makeken fili wanda ba shi da duhu ko kaɗan, kuma babu alamar wata ƙofa da za a fita. Isowarsa wannan wuri sai hanyar da ya biyo ta shafe, ya zama na cewa babu batun komawa da baya, babu gaba. Sahibul Hairi ya gyara tsayuwarsa yana wulƙila idanuwansa zuwa kowane bango, yana jiran duk abin da zai bayyana gare shi. Ba zato ba tsammani sai ya ga waɗansu irin gabza-gabzan dodanni suna ta fitowa daga cikin kango tamkar haske, suna yi masa ƙawanya. Adadin dodannin ya kai 500, kuma kowannensu yana riƙe da zabgegiyar makami. Kai ko da guda ɗaya daga cikinsu aka turo birnin Misira, zai iya tarwatsa birnin gaba ɗaya. Wasu majaujawa ce mai kula-kulan tsini wanda girman makaman kaɗai ya fi na bil'adama, bare kuma su kansu. Don haka lokacin da dodannin suka yi masa ƙawanya, sai ya zamo ɗan mitsitsi a tsakiyarsu, domin ɗayansu ma zai iya tatsile shi da ƙafa ɗaya. Babu abin da zai firgita mutum face irin munin fuskokin dodannin, don idan mutum ya cika ƙura musu idanu, zuciyarsa za ta iya tashi. Bayan dodannin sun gama yi wa Sarki Sahibul Hairi ƙawanya, sai suka kama karkaɗa makamansu suna jujjuya su. Ko daga nan haka sai shi ma Sarki Sahibul Hairi ya kama wasa da takobin hannunsa yana jujjuya ta. Lokaci guda dodannin suka kawo masa wawan duka da sara da makamansu. Cikin zafin nama Sarki Sahibul Hairi ya daka tsalle sama har sai da ya taɓo rufin saman ɗakin. Ko da makaman dodannin suka bugi ƙasa, sai suka haifar da wawa keken rami tamkar rijiyar da ƙarti 50 suka kwana suna haƙa. A sama Sarki Sahibul Hairi ya fara saran dodannin, amma sai ya ji kamar ƙarfe yake sara, don har tartsatsin wuta ne ke tashi. Nan fa dodannin suka yi ta kai masa sara da suka yana zuƙewa, kuma shi ma bai fasa saransu ba. Tuni hankalin Sarki Sahibul Hairi ya dugunzuma, don ya san cewa idan aka jima ana wannan artabu gajiya zai yi, in kuma ya gaji take dodannin za su gama da shi. Lokacin da dodannin suka ga Sarki Sahibul Hairi na wahalar da su ya zame musu alaƙaƙai, sai suka fara wani irin sabon gurnani mai tsananin ƙara wanda ka iya sa kunnen mutum ya doɗe. Bashiri Sarki Sahibul Hairi ya yagi rigar jikinsa ya nanaɗa ta a kansa.
Wato ya rufe kunnuwansa, sannan ya zo ya nannaɗa wa Najib shi ma ya rufe mai kunnuwansa. Nan take ya ci gaba da artabu, amma duk da haka sai da kunnuwansa suka yi dum kamar an zuba masa ruwa a ciki. Ana cikin wannan gumurzu ne ɗaya daga cikin dodannin ya yagi ƙirjin Sarki Sahibul Hairi da faratan hannunsa guda uku. Take wajen ya dare tamkar an sare shi da takwabi uku a lokaci guda, har sai da jini ya yi tartsuwa. Sarki Sahibul Hairi ya kwara uban ihu saboda tsananin jin zafin da ya ji, ya faɗo ƙasa magashiyan. Ko daga nan haka sai dodannin suka yi ca a kansa gaba ɗaya da mugun nufi, kowannensu ya zaro faratan hannunsa da nufin su yi tsire da gangar jikinsa. Cikin tsananin zafin nama Sarki Sahibul Hairi ya yi katantanwa a tsakiyarsu yana filfila takwabinsa ya fice fit a ƙarƙashin ƙafafuwansu. Lokacin da suka kawo masa suka da faratan ne bisa tsautsayi, wani daga cikinsu ya ciki wani da farce a tsakiyar kai. Take wanda aka caka a ka kansa ya huje, sai ga jini ya yi tsira sama. Take ya sulale ƙasa matacce. Wani kuma da ya soki wani a hannu sai ya tsinke masa hannu. Kwada Sarki Sahibul Hairi ya fahimci abin da ya faru, sai wata irin 'yar dungure a ƙasa ya mirgina sau 10 a cikin daƙiƙa ɗaya. Ya suru guntulelan hannun dodon da ya guntule ya mai da shi makaminsa. Ai kuwa sai faɗa ya sauya salo, domin da farcen hannun dodannin ya dinga yi wa dodannin ɓarna, wato ya yi ta saran jikinsu, jini na zuba, amma saboda naci da taurin kai sai kaga sun yi girgiza sun ci gaba da ƙoƙarin hallaka shi. Babu abin da zai burge mutum kuma ya bashi mamaki face yadda Sarki Sahibul Hairi ke yin wannan yaƙi cikin matuƙar ƙarfin hali da juriya, domin tuni jiri ya fara ɗibarsa sakamakon jinin da ke zuba a ƙirjinsa. Amma duk da haka ya ƙi yadda ya faɗi ƙasa kuma bai fasa ci gaba da ragargazar su ba. Abin da ke tayar masa da hankali shine ba sa mutuwa. Sai da aka shafe sa'a ana wannan artabu ya kasa kashe dodannin, su kuma sun kasa hallaka shi, amma kuma su ma sun fara nakasa shi domin sun yayyanke shi da kaifin faratansu. Gaba ɗaya jikinsa ya yi fata-fata da jini kamar yadda nasu ya yi. A wannan lokacin ne Sarki Sahibul Hairi da dodannin suka kama layi kamar wanda suka sha giya suka bugu. Wohoho, hakika idan namiji ya cika namiji baya faɗuwa ƙasa banza, sai dai a yi ragas. Sai da ya rage saura ƙiris a yi mutuwar kasko, sai Sarki Sahibul Hairi ya sami nasarar sukar tsakiyar kan ɗaya daga cikinsu. Nan take kuwa dodon ya sulale ƙasa matacce. Ko daga nan haka sai Sarki Sahibul Hairi ya tabbatar da cewa ruhin dodannin a tsakiyar kansu yake. Nan fa ya ringa tsalle a kansu kamar ɗan biri cikin zafin nama tamkar walƙiya, yana ta soka musu farcen a tsakiyar kawunansu. Sai gashi dodannin suna sulalewa ƙasa matattu tamkar ana sassabe a gona. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 160 ba, gaba ɗaya dodannin suka zama gawa. Ko da ya gama kashe dodannin sai shi ma ya sulale ƙasa sumamme. Sarki Sahibul Hairi bai farfaɗo ba sai bayan sa'a 2. Farkawarsa ke da wuya sai ya ji ƙirjinsa na yi masa azababben zugi da raɗaɗi. Ko da ya dubi ƙirjin ya ga wannan lafcecen yanka guda uku, sai hankalinsa ya duguzuma, domin ya tabbatar da cewa wannan rauni zai iya zama sanadin ajalinsa, don har yanzu jini na zuba a jikin raunin. Ya fara tunanin hanyar da zai bi ya yi wa kansa magani. Yana cikin hakan ne wata dabara ta faɗo masa da jan ciki ya rarrafa ya je kan gawar dodo guda, ya cizgi gashin kansa sili uku, sannan ya ɗauki guntulelen hannun dodon ya sa a bakinsa ya fisge farce guda, sannan ya yi amfani da wani farcen ya yanke wannan farcen da ya cizge har sai da ya mayar da shi ɗan siriri kamar allura. Da wannan allura da kuma silin goshin dodon ya ɗinke raunin da ke kirjinsa guda uku. Bayan ya kammala ɗinkin raunukan ne ya jingina bayansa a jikin bango, ya yi shiru yana hutawa da tunani. Tabbas yanzu dai ya san cewa ba zai iya shiga cikin ɗaki na biyar ba face ya zauna ya yi jinyar rauninsa aƙalla kwana 7. Abin tambayar a nan, ya za a yi ya rayu har tsawon kwana 7 a cikin wannan ɗaki ba ci ba sha? Kai idan ma akwai abinci da sha, ai gawan dodannin ma idan ta ruɓe warinta kaɗai ya isa ya kashe shi. Wai shin ma masifu nawa ne suka rage a gabansa kafin ya samu ya fita daga cikin wannan wuri na ƙarƙashin ƙasa? Ko da ya zauna a tunaninsa sai zuciyarsa ta karaya, nadama ta sake zo masa a karo na biyu. Ya fara sabon tunani. Lokacin da Sarki Sahibul Hairi ya yi tunani har tunani ya ishe shi, sai ya ce da kansa, kai wannan banzan ba zai fishe ni ba da komai ba. Abin da zai fishe ni kawai shine na yi tunanin hanyar da zan iya rayuwa a cikin wannan ɗaki har tsawon kwana 7. Sarki Sahibul Hairi ya shiga sabon tunani, ai kuwa bai daɗe ba Yana wannan tunani sai dabara ta faɗo masa. Cikin ƙarfin hali ya miƙe tsaye yana kama gawarwakin dodannin yana zuba su cikin ramin nan da suka yi sakamakon kawo masa sara da makamansu. Sai bayan ya zuba fiye da rabin gawar a ciki ya fuskanci cewar ramin ba zai cinye dukkanin gawarwakin ba, bisa dole ya sake fito da gawarwakin ya shiga aikin daddatsa gawarwakin gutsun-gutsun. Sai da ya yi sa'a 5 yana wannan aiki sannan ya gama daddatsa su duka. Da ya gama sai ya kwashi kaɗan daga cikin sassan jikin dodannin ya ajiye gefe guda, kuma ya saro kofaton dodo guda biyu ya ajiye. Da ya yi haka sai ya ɗure gangar jikin dodannin duka a cikin ramin, sannan ya kama ebo ƙasa yana watsawa cikin ramin har sai da ya binne wannan sassan jiki duka a cikin ramin. A sannan ne fa ya gaji likis kuma ya jiƙe sharkaf da gumi kamar an tsamo shi daga kogi. Sai da ya huta tsawon rabin sa'a sannan ya sake miƙewa ya je gaban kofatan dodon da ya ajiye ya tsuguna kawai sai ya mai da kofatan ƙyastu ya dinga goga ɗaya akan ɗaya har zuwa tsawon lokaci, sannan ya yi sa'a wuta ta kama a cikin naman dodon da ya haɗa waje ɗaya. Kawai sai ya ƙura wutar nan da naman idanu har sai da naman ya babbake gaba ɗaya. Kawai sai Sarki Sahibul Hairi da Najib suka ƙura wutar nan da naman idanu har sai da naman ya babbake gaba ɗaya. Kawai sai suka kama cin naman dodon, suna ci suna zubar da hawaye. Ba komai ne ya haddasa wannan hawaye ba face tsananin rashin jin daɗin naman dodon. To ya za su yi? Cin naman shine mafita a gare su, idan ba su ci ba mutuwa za su yi. Sarki Sahibul Hairi ya cika da tsananin takaicin da ya tsinci kansa a ciki, ya tuna cewa shi fa sarki ne guda, amma yau gashi ya tsinci kansa a cikin wannan mugun hali, har ma ya ci ɗanyen naman zaki kuma ya ci naman dodo. Haka dai Sarki Sahibul Hairi ya ci gaba da cin wannan naman cikin matuƙar juriya har sai da ya ji cikinsa ya cika. Yana gamawa kuma sai ya ji ƙishirwa ta addabe shi. A sannan ne fa ya gane kuskurensa, domin ko kaɗan bai yi tunanin hanyar da zai magance ƙishi ba. Bisa dole ya kama kwankwaɗar jinin dodannin nan da ya malala a ƙasa cikin ɗakin, nan ma sai da ya sha ya ishe shi, sannan ya ɓingire ƙasa cikin jini ya kama barcin dole. Allah sarki, ita masifa ba a sa mata rana, ita kuwa kazar wahala in dai mutum ya yanko ta to sai ya fige a barsa. Haka dai Sarki Sahibul Hairi ya ci gaba da rayuwa a cikin wannan ɗaki na huɗu har izuwa tsawon kwana 7. Ya zama na cewa ba shi da abincin ci sai wannan babbakakken naman dodon da ya tanada. Ruwan shan shi kuwa wannan jini ne nasu, har sai da jinin ya daskare amma bai daina shansa ba. A haka duk da cewa jinin yana da wari da ƙarni mai tayar da zuciya. A ranar kwana na 7 ne Sarki Sahibul Hairi ya ji ƙwarin jikinsa kuma wannan rauni na ƙirjinsa ya ƙame. Nan take Sarki Sahibul Hairi ya miƙe tsaye ya sungumi gatari ɗaya daga cikin na dodannin nan da ya kashe. Shi kansa sai da ya haɗa ƙarfinsa waje guda sannan ya iya ɗaga gatarin sama. Nan fa ya shiga saran bango domin ya samar wa kansa hanya. Bai gushe ba yana saran bangon har sai da ya yi sa'a 3 ta shuɗe sannan ya samu nasarar fasa garin. Ƙofa ta samu kawai sai ya yarda gatarin ya kunna kai cikin ɗaki na 5. Shi dai wannan ɗaki na 5 ya bambanta sosai da sauran ɗakunan 4 da ya wuce a cikinsu, domin ko kaɗan babu duhu a cikinsa, babu komai a cikinsa face wasu manyan akwatuna guda 7 waɗanda aka rufe su rub da wani irin murjejen kwaɗo mai kaurin gaske. Kafin mutum ya iya sare su sai ya jiƙe sharkaf da gumi. Ko da Sarki Sahibul Hairi ya yi arba da waɗannan akwatunan sai ya yi tsaki ya ce, to me gamina da waɗannan akwatuna? Ainihin hanya kawai nake nema da zan fita daga cikin ƙarƙashin ƙasar nan. Ko da gama wannan furci sai ya koma da baya zuwa wannan ɗaki na 4 ya ɗauko gatarin nan ya dawo ya kama saran bangon ɗaki na 5 don ya samu hanya. Ko da ya fara saran bangon sai ya ji kamar ƙarfe yake sara. Ko da ya ƙara ƙaimi sai bakin gatarin ya kama dakushewa, al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan. Amma saboda naci bai fasa sara ba har sai da ya gaji likis ya ga babu alamar nasara, sannan ya yi jifa da gatarin ya tsuguna a ƙasa cikin alamun baƙin ciki da karayar zuciya. Ya ƙura waɗannan akwatuna 7 idanu ya shiga tunani, to wai in ban da abinka ai gatarin sihiri ka zo nema, babu mamaki ma yana ɗaya daga cikin akwatunan nan, don haka me zai hana ka je ka jarraba bubbuɗe su ka gani? Wata zuciyar kuma sai ta ce, kai kada ka buɗe akwatunan nan domin watakila wasu masifun ne aka tanada a ciki. Haka dai Sarki Sahibul Hairi ya yi ta tunanin iri-iri.
Ya kasa yanke hukunci. Daga can sai ya miƙe tsaye ya je ya ƙwanƙwasa akwatin farko, bai ji alamar akwai wani abu a ciki ba. Ya kara kunnensa a jikin akwatin, nan ma ya ji shiru, babu alamar wani motsi a ciki. Kawai sai ya miƙe tsaye ya je ya ɗauko gatarin nan ya kama saran kwaɗon makullin akwatin ta farko. Ai kuwa bai daɗe ba yana saran ya bincine shi. Sarki Sahibul Hairi ya sunkuya ya cire kubar, sannan ya ɗaga murfin akwatin. Ɗagowar ke da wuya sai ya ji wasu abubuwa kamar ƙwari sun yi fitar burgu daga cikin wannan akwatin, sun doki fuskarsa saboda ƙarfin dukan, sai da ya sama ya gwaru da rufin saman ɗakin ya faɗo ƙasa a galabaice. Ba wasu abubuwa ba ne suka fito daga cikin wannan akwatu ba face wasu 'yan ƙananan aljanu waɗanda girmansu bai wuce na fara ba, adadinsu ya kai miliyan 1. Su duka suna wata irin ƙara mara daɗin ji. Kafin Sarki Sahibul Hairi ya yi wani yunƙuri, tuni sun sure shi sun yi sama da shi, suka rinka gwara shi a jikin bango. Ba su sauke shi ba sai da suka ga sun farfasa masa kai da jiki ya suma. Bayan sun sauke shi ya rikito ƙasa, sai suka rinka curewa waje guda da kaɗan-kaɗan. Kafin su gama curewa sai Sarki Sahibul Hairi ya farfaɗo. Ko da ya ƙyallara idanunsa ya hango waɗannan ƙananan aljanu suna curewa a waje guda ba tare da sanin abin da suke shirin yi masa ba, sai hankalinsa ya dugunzuma. Tabbas ya san cewa ba zai iya yin faɗa da waɗannan aljanun ba. Kawai sai yunƙura cikin zafin nama ya ɗauki akwatin da suka fito daga ciki ya kifa a kansu ta rufe su ruf. To amma ya rufe ɗaki ya kulle da ɓarawo, domin akwai ragowar kimanin guda 1000 da bai rufe da su ba. Duk da cewa ya zauna akan akwatin, sai da suka ringa girgiza suna ƙoƙarin jefar da shi daga kanta don su fito waje. Shi kuwa sai ya yi amfani da dukkan ƙarfinsa wajen danna akwatin. Yayin da ragowar aljanun suka ga an danna 'yan uwansu a cikin akwatin, sai suka tasama Sarki Sahibul Hairi suna kai masa cizo da yakushi. Nan fa Sarki Sahibul Hairi ya raba ƙarfinsa da hankalinsa gida biyu. Ya zama na cewa yana yaƙi da waɗannan aljanu 1000, kuma ya ci gaba da ƙoƙarin danne wannan akwatin wanda ya zauna a kanta. Su dai waɗannan aljanu suna da fuka-fukai, don haka shawagi suke yi kawai akan Sarki Sahibul Hairi, suna kai masa hari ta ko ta ina. Shi kuwa yawanzu yana kai musu sara cikin zafin nama da takwabinsa. Takwabin ba ta iya musu komai, amma ƙarfin dukan da yake shine yake kaɗar da su su faɗi ƙasa. Ana cikin wannan ɗauki ba daɗi ne ɗaya daga cikin aljanun ya sami nasarar kafa haƙoransa akan ƙafar Sarki Sahibul Hairi. Ai kuwa ko da ya ciza sai ya finciko, sai ga gudan tsokan nama a bakinsa. Tsananin zafi da zugin da Sarki Sahibul Hairi ya ji ne ya sa ya ƙwala ƙara mai ƙarfin tsiya wadda ta firgita aljanun suka ja da baya. A daidai wannan lokaci ne ya lura da cewa aljanun da ya danne cikin akwatin da yake kai sun daina motsi. Ko dai sun kuya ƙasa sai ya ga jini na malalowa waje. Cikin sauri ya ɗaga akwatin sai ya ga ashe gaba ɗaya aljanun sun mutu. Ba wani abu ba ne ya kashe waɗannan aljanun ba face rashin iskar da za su shakar numfashi. A farko kafin Sarki Sahibul Hairi ya buɗe waɗannan akwati, a saman murfinta akwai hudoji masu yawa waɗanda ko da mutum ya leƙa ta cikinsu ba zai iya hango abin da ke ciki ba. Sirrin ruhin waɗannan aljanu shine ko yaya suka daina shakar iska a duniya sai jikinsu ya kama daddarewa. Shi yasa ake kulle su a cikin wannan akwatin aka hurhuda samansa. Sada Sarki Sahibul Hairi ya kife su da akwatin a ƙasa ba sa shakar numfashi, shi yasa suka mutu. Lokacin da sauran aljanun guda 1000 suka ga gaba ɗaya 'yan uwansu sun mutu, sai suka harzuka suka sake afkawa Sarki Sahibul Hairi da nufin su hallaka shi farar ɗaya. Shi kuwa sai ya ci gaba da make su da wannan takobi tasa, amma duk wanda ya faɗi ƙasa sai ya sake tasowa tamkar babu abin da ya same shi. Sai da aka shafe sa'a 4 ana wannan gumurzu, in ban da rauni na farko da aka yi wa Sarki Sahibul Hairi a ƙafa babu abin da ya same shi, amma kuma gajiya ta fara riskarsa. Su kuwa waɗannan aljanun kamar ma a sannan ne suka fara fafatawa. Ko da Sarki Sahibul Hairi ya fuskanci cewa idan fa aka ci gaba da wannan faɗa zuwa wani lokaci za su hallaka shi, sai ya sauya shawari cikin zafin nama Ya suri wannan akwatin ya riƙe a hannunsa. Duk aljanun da ya maki a sama suka faɗo ƙasa, kafin su yunƙura su sake tasowa sai ya kife su da wannan akwatin. Ya take akwatin da ƙafarsa guda yana mai ci gaba da saran sauran. Ba zai ɗaga akwatin ba har sai ya ga jini na fitowa daga ƙarƙashinta. A haka a haka har Sarki Sahibul Hairi ya samu da ƙyar da siɗin goshi ya ƙarar da waɗannan aljanun duka. Nan fa ya tsugunna ƙasa yana numfashi sama-sama. Cikin ƙarfin hali ya yagi rigarsa ya ɗaura wannan rauni da ke kafaɗarsa don tsaida jini, sannan ya ƙura wa ragowar akwatunan shida idanu. Yana shawara a cikin zuciyarsa akan ya buɗe su ko kuwa kada ya buɗe. Wata zuciya ta ce da shi, ya za a yi ka ci gaba da buɗe waɗannan akwatuna alhali baka san masifar da ke cikinsu ba? Wata zuciyar ta ce da shi kuma, to idan baka buɗe akwatunan nan ba me za ka yi, tunda baka da wani zaɓi wanda ya fi hakan? Ko da gama wannan tunani sai ya miƙe tsaye ya je kan akwati ta biyu, ya ɗauki gatarin nan ya kuma saran kwaɗon. Sannu a hankali ya ɓincina kwaɗon, ya sa hannu ya zare shi, ya ɗaga murfin akwatin sama. Faruwar hakan ke da wuya sai ga wata katuwar kunama ta fito daga ciki. Tunda Sarki Sahibul Hairi ya zo duniya bai taɓa ganin kunama mai girma kamar ta ba. Ko da kunama ta yi arba da shi sai ta tasan masa tana wulƙila ƙafafuwanta guda 12 masu fitar da dafi ga kuma kaifin farata. Sarki Sahibul Hairi ya kama ja da baya, ita kuma ta ci gaba da binsa har sai da ya ƙure a jikin bango. Nan fa suka fara mugun artabu, ya zama na cewa tana kawo masa suka da ƙafafuwanta ta ko ta ina, shi kuma yana kare kansa game da kai mata suka, amma duk inda ya soka ko ƙwarzanewa ba ta yi. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan. Ya tabbatar da cewa ba shi da wata sauran dabara face ya iya yinsa har inda ƙarfinsa ya ƙare. Haka dai aka ci gaba da fafatawa. Kunamar ta kasa hallaka shi, Sarki Sahibul Hairi shi ma ya kasa cutar da ita har zuwa tsawon lokaci. Ana cikin haka ne kunamar ta yi masa wani irin mahaukaciyar sura, ta yi sama da shi, ta maka shi a jikin bango, ya faɗo ƙasa. Cikin tsananin galabaita har ma ya ji ba zai iya tashi ba. Ko daga nan haka sai kunamar ta taho gare shi cikin tafiyar ƙasaita da nufin ta caka masa ƙafafunta shida ta zuba masa dafi. Ko da ta iso dab da shi, ta ɗaga ƙafafuwan nata sama za ta cake shi, sai ya yunƙura cikin zafin nama ya daka tsalle ya haye samanta. Kawai sai ya kama naushin idanunta da hannunsa guda, ita kuwa ta ringa kawo masa suka da ƙafafunta yana kaɗe su da takwabinsa. Nan fa suka yi ta wutsul-wutsul da mirgine-mirgine, ya zama na cewa ta kasa cafko shi, shi kuma ya kasa burma idanunta. Ko da ganin wankin hula zai kai shi dare, sai ya fusata, ya dunƙule hannunsa, ya tattaro ƙarfinsa duka, ya gabza wa kunamar mahaukacin naushi a ido. Take ƙwayar idon ta fashe, hannunsa ya lume a cikin idon tamkar an zura guga a rijiya, sai ga jini na bulbulowa. Nan fa kunamar ta kama ta magungun. Cikin hanzari Sarki Sahibul Hairi ya daka tsalle ya dira a ƙasa daga kanta. Kunamar ta ci gaba da birgima a ƙasa tana wani irin gurnani da kakarin mutuwa. Tun tana motsi sai da ta sandare, komai na jikinta ya daina aiki. A sannan ne hankalin Sarki Sahibul Hairi ya dawo jikinsa, ya kawo goron numfashi ya ajiye, ya ƙura wa gawar kunamar idanu jim kaɗan, sai kuma ya dubi akwati ta uku ya fara tunanin buɗe ta. Sarki Sahibul Hairi ya miƙe tsaye ya je kan akwatin, har ya sunkuya zai ɗauki gatari ya sare makullin, sai ya fasa. Kawai sai ya ɗauki gatarin ya wuce zuwa kan akwatin ƙarshe ya kama saranta. Ko da ya ɓalla makullin ya buɗe ta, sai ya ga wani irin haske ya fito daga cikinta, ta bugi jikin bango. Take zanen ƙofar ya fitar da kansa, sai ga wata ƙofa ta bayyana kuma ta buɗe kanta, wanda ta cikinta ne za a iya shiga cikin ɗaki na shida. Sarki Sahibul Hairi ya ƙora wa ƙofar idanu cikin tsananin mamaki ya ce, "O, na yanke wa kaina wahala, yanzu inda na buɗe sauran akwatunan nan da yanzu ina cikin masifa." Gama faɗin hakan ke da wuya sai ya yadda gatarin da ke hannunsa, ya ɗauki takobi ya kunna kai cikin wannan ƙofa ta shida. Da shigarsa ƙofar sai ya tsinci kansa a cikin wata wangamemiyar fada wadda aka ƙawata ta ainun da abubuwan ban sha'awa. Komai da ke cikin fadar an sassaƙa shi ne da dutsen lu'u-lu'u, don haka fadar ta haskake da sheƙi da walwali. Sarki Sahibul Hairi ya ci gaba da tafiya a cikin fadar yana wuce waɗansu gumaka waɗanda aka yi su cikin siffofin dukkanin sarakunan da suka mulki birnin Askandariya.
Sarki Sahibul Hairi ya ci gaba da tafiya a cikin fadar yana kallon abubuwan al'ajabi iri-iri ba tare da ya taɓa komai ba. Kwatsam sai ya hango wani ƙaramin baho na zinari, a tsakiyarsa an ƙera wani kyakkyawan ɗawisu na ƙarfe. Ruwa na ɗiga daga cikin bakin ɗawisun yana zuba a cikin bahon har ya ɗan taru. Mamaki ya kama Sarki Sahibul Hairi bisa yadda maƙerin wannan ɗawisu da bahon ya yi basira wajen sassaƙa su. Abin da ya fi bashi mamaki shine ta ina wannan ruwa yake shiga cikin jikin ɗawisun har yake ɗigowa ƙasa ta cikin bakinsa. Sarki Sahibul Hairi ya zagaye bahon ya ga babu ta inda ake zuba ruwan, sai ya daɗa cika da mamaki. Kawai sai sha'awar ɗawisun ta ɗebe shi, ya dafa kansa. Faruwar hakan ke da wuya sai waɗansu kibiyoyi suka rinƙa cillo kansu ta ko'ina za su soke Sarki Sahibul Hairi. Cikin zafin nama ya ringa karkaɗe kibiyoyin, amma sai ya ga kibiyoyin sun ƙi ƙarewa. Saboda haka sai ya zabura ya kama gudu a cikin ƙaton ɗakin, yana gudu yana karkaɗe kibiyoyin ta gaba da baya. Hakika in ba don Sarki Sahibul Hairi ya kasance mai tsananin zafin nama ba, da tuni sama da kibiyoyi 100 sun cake a jikinsa. Duk da zafin namansa sai da kibiyoyi uku suka cake shi har ya faɗa bayan wani gunki ya laɓe. Kibiyar farko a cinya ta cake shi, ta biyu a bayansa wajen kwiɓin kafaɗar hagu, ta uku kuwa a hannunsa na dama. Cikin tsananin galabaita ya faɗi sharam a bayan gunkin. A sannan ne kuma kibiyoyin suka daina cillo kansu daga inda suke fitowa. Cikin tsananin dauriya Sarki Sahibul Hairi ya zara kibiyar da ke jikin hannunsa, jini ya tatsuwa yana mai rusa ihu saboda tsabar zafi da zugi. A haka ya zara kibiya ta biyu da ta uku, sannan kuma ya ɗaure inda kibiyoyin suka cake shi da tsumman rigarsa don tsaida jini. Gama yin hakan ke da wuya sai jijiri ya ɗebe shi, nan take ya sulale ƙasa sumamme. Sarki Sahibul Hairi bai farfaɗo ba sai bayan rabin sa'a. Yana buɗe idanu ya tsinci kansa a nan inda yake, wato a bayan wannan gunki. Kawai sai ya miƙe tsaye da ƙyar ya ci gaba da tafiya cikin ƙatuwar fadar. Sai da ya yi doguwar tafiya sannan ya ƙura ƙarshenta ba tare da ya sake shiga wani haɗarin ba. Kawai sai ya ga waɗansu kayan yaƙi kala uku na ƙarfe a rataye a jikin bango. Ɗaya baƙi ne, ɗaya fari, ɗaya kuma ja. Kowannensu riga ne da wando da hula kuma da takalmi har da takobi. Sarki Sahibul Hairi ya ƙura wa kayan yaƙin idanu yana shawarar wanda ya kamata ya ɗauka ya sanya a jikinsa. Ya dubi baƙaƙen kayan da farko sai ya ce, kai, shi fa baƙin abu duk inda yake ba abin sha'awa ba ne, kuma kala ce mai nuna mugunta, don haka ba zan sa baƙin ba. Ya dubi jajayen ya ce, shi kuma jan abu ai kala ce ta ban tsoro mai nuna alamun tashin hankali, don haka ba zan sa ja ba. Ya dubi farin ya ce, yawwa, fari kala ce ta adalci da nuna alamun tausayi, don haka su zan sa.